Kanka wallahi ka nisanci Allah ne, yasa Allah ya manta da kai kuma ya mantar da kai kanka. Duk abin da zaka ci moriyan shi sai ya hana ka. Ba ka ganin lokacin da ya kamata ka je ka zauna a aji ka koyi karatu, sai ka ƙi, sai ka je kallon ƙwallo ko buga ƙwallon, sai ka je hira a club, sai ka je taɗi da 'yan mata, sai ka je kaza kaza. Duk baka kallon wannan. Tunaninka akwai wani babban mutum da ya tsaya maka, in yi ma follow up kawai shikenan zaka ci. In mace ce, in ta je ta ba da kanta, ta yi fitsara, ta yi lalata, ta tozata kanta, iyayenta da iyalanta ba ta tunaninsu ba, ita dai ta ci. Mun gano wannan da kyau ko? Ko kana da kuɗi ka je ka bayar, ko kai gwani ne na satan ansa, ba za ka fahimci illan wannan ba sai lokacin da ka zama babban ma'aikaci a ma'aikatanku. A lokacin da za ka buƙaci wannan ilimin ya taimaka maka wajen gudanar da harkar ofishinka ko kuma wasu ofisoshi da ke kewaye da kai wanda za su zo maka da wasu abu na ciwa-ciwa, a lokacin ne sai su shafa kanka, sai ka zara EFCC ko COI sun zo sun kama ka. Lokacin za ka yi tunani kai da na sanin wancan lokacin da ka ɓata a jami'a ko a foli ko a FCE, da ka tsaya ka yi abin da ya kamata. Allah ya mantar da kai kanka kenan. Ko mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa kowa ya tsaya ya fahimci addinin Musulunci da mu al'umman musulmi muna da buƙatan ka da iliminka da muƙaminka da mulkinka da kuɗinka da fasahanka da komi naka, muna da buƙatan shi. Idan kai sakaci da baiwan da Allah ya yi maka sakamakon mantuwa da Allah da kai, Allah ya mantar da kai, ka cuce mu, ka cuci addinin Allah, ka cuci kanka. Shi yasa kowa ya makan shi fada, ka zage dantse, ka zama mutumin kirki da za ka amfana kuma ka amfanar. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce washtagala anha, sai a waye gari mutum ya shagala bai san amfanin kanshi ba. Fa halakat, sai ran nashi ta hallaka, wa fasadat, kuma al'amarin shi su lalace. Walau lam yakun min fawaid dhikri illa hazil fa'ida, da a ce zikiri bai da wani fa'ida sai wannan da muka ambata, lakafa. Kakkumanta na gabatar da wannan a baya, amma wannan muhallin shi ne ƙara maimaita shi. Mala ya ce fama zannu idza udifa ilaiha adadun min alfawaid. To ina kuma zaka ga fa'ida mallam a ce an haɗa wannan fa'idan da wasu fa'idoji kamar 30 da muka kawo ma zikiri. Yasa zikiri harka ce ta samu duniya da lahira. Allah ya sa mu dace. Warawa Muslim fi sahihihi an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqala, ya ce mun kasance muna wajen Annabi, to sai Annabi ya ce a ya ajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana? Yan tsakaninku da Allah jama'a, Annabi ne ke wannan magana. Ɗaya daga cikinku ya gaza a ce kullum ya aikin da zai samu lada 1000, ba zai iya ba. Kamar kai ne yanzu a ce yanzu bawan Allah, tsakaninka da Allah, a ce ka gaza kullum ka yi aikin da za ka sami ₦1000. To shi na Annabi ya ce lada 1000. Fasa alahu sa'ilun min julasa'ihi, sai wani daga cikin wanda suke zaune a majalisin Annabi a wannan lokaci sai ce kaifa yaksibu ahaduna alfa hasanatin? Ta yaya ɗaya daga cikinmu zai aikin da zai samu lada 1000? Qala, sai Annabi ya ce yusabbihu mi'ata tasbihatin, ya tasbihi 100, subhanallah, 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 har guda 100. Fayuktabu lahu alfu hasanatin, anan za a rubuta mai lada 1000. Aw yukhattu anhu alfu hati'atin, mai ruwa ya ce kuma Annabi ya ce za a kankare mai zunubi 1000. Mai kamanta ko mun gane wannan? Kun sa abin da ya sa in aka faɗa ya kan lada irin wannan mutum yake sakaci ba zai yi su ba? A karatun yau ko na gobe da izinin Allah za ku zo za ku ci. Me ke sa mutum ke samun sauƙin aikata ayyukan sabo? Za ku ji da izinin Allah. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Shi yasa bayan da ka ji waɗannan zikirori da addu'o'i da falalolinsu, to abin da zai taimake ka kana yin addu'an Allah ya karɓa, Sai an zo an karantar da kai matakan addu'an, ƙa'idojinsu da sauransu. Kar ku manta akwai lecture da muka fara mai taken matakan tsarin kai. Ko mun fahimci wannan? Mun fara bayyanar da waɗannan a can. Shi yasa a cikin wancan lecture ne za mu ƙarasa waɗancan bayanan. Wannan kuma lalle za ka ji zikirori da addu'o'i da falololinsu ga su nan. Wancan kuma da aka ɗauko ta bisa wancan tsarin, ita kuma za a darar da ita a wancan tsarin. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Shi yasa in ka ji wannan, to lalle kana da buƙatan wancan. To wanda kuma za ta taimaka masa wajen tafiya gaba ɗaya ita ce wanda na gaya muku, illolin zunubi. Allah ya sa mu dace. To shine sai yake cewa za a rubuta mai lada 1000, a kankare mai zunubi 1000. Wa qad rawa Tirmidhi min hadith Zaid ibn Abi Unaysa an Abdurrahman ibn Ghanam an Abi Dharr anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi ya ce, man qala fi dubur salatil fajri, mutumin da duk ya faɗi kuji bayan sallan asuba, wa huwa thanir rijlaihi, kafafun shi na naɗe yadda ka zauna kai tahiya ana gama sallah. Mun gano wannan da kyau ko? Kafafunka na naɗe baka warware su ba. Qabla an ya takallama, kuma kafin ka ce komi, ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashara marrat, ka maimaita wannan su 10. Annabi ya ce kutiba lahu asharu hasana, za a rubuta mai lada 10. Wa muhiya anhu asharu sayyi'at, za a kankare mai zunubai 10. Wa rufi'a lahu ashar darajat, za a ɗaga darajan shi a aljanna a lahira mataki 10. Wa kana yawmahu zalika kulluhu fi hirzin min kulli makaruhin. A wannan yinin Allah zai kare shi daga dukkanin wani mugun abu da zai iya tunkaro shi. Wa hurisa min shaitan, kuma za a kare shi daga makircin shaitan. Walam yanbagh li dhanbin an yudrikahu, ai zunubi ma a wannan yinin bai dace ya riske shi ba. Zalikal yawm, a wannan yini gaba ɗaya, illa shirka billah, sai in shirka yayi. Kana yin zunubin, wancan addu'an zai zo ya cinye shi. Ina fatan mun gane. In kuma kace a a a na samu, bari in je in ta yi, alama ne na addu'an bata karɓu ba. In ta karɓi, kai da kanka za ka nisanci zunubin. Dama shedan ne ke ziga ka kai zunubi, to ya zama kana da hairs, kana da tsaro daga sharrin shedan din, kaga ba za ka yi zunubin ba ko? To in zunubin ya kama ka baka sani ba, to kai tsaye sai wannan addu'a da kai, sakamakon da sai Allah ya kankare ma zunubin. Shirka ne kadai in kai ba za ka kankare ba. Jama'a mun gano wannan? Shi yasa in kai wannan kaga kana ta aikata zunubai, to lalle ka gyara imaninka, ka duba zuciyanka ba ta karɓa ba. Allah ya tsare mana imaninmu. To bar ku ji ta: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Muje: la ilaha illallah wahdahu la sharika la.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Yuhyi wa yumit.
Yuhyi wa yumiit.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Yuhyi wa yumit.
Yuhyi wa yumiit.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Yuhyi wa yumit.
Yuhyi wa yumiit.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wa huwa ala kulli shay'in.
Ya ce wa ammal hadisin ladhi rawahu Tirmidhi fi jami'ihi, amma hadisin da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito a cikin littafin shi al-Jami' an Salim bin Abdullahi bin Umara an abihi an jaddihi, daga Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar, daga baban shi, shi kuma daga kakan shi, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce, man dakhala suqa, mutumin da duk sanda zai shiga kasuwa, qala, faƙala, ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ku kiyaye, wancan akwai abin da babu a cikinta ko? Wannan ta samu ƙarin wannan addu'an shiga kasuwa ne. Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhair, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan sanda zai shiga kasuwa, kutiba lahu alfu alfu hasana, za a rubuta mai lada dubu so dubu, 1 miliyan lada, lada miliyan guda. In ba manzan Allah ba, wake kyautan miliyan? Yanzu ya gaya maka abin da za ka samu miliyan a wajen Allah, sai manzan Allah. Wa muhiya anhu alfu alfu sayyi'a, sannan sai a kankare maka zunubi dubu so dubu, zunubi miliyan guda. Ai ni ne kowane lega kasuwa dan yin fito don samu wannan daga manzan Allah. Wa rufi'a lahu alfu alfu daraja, sannan a ɗaga darajar shi a lahira cikin shiryayyu dubu so dubu, ɗaga daraja so miliyan guda. Kuma don Allah da maza Allah da yawa yar kaɗan ce sai falala. Shi yasa radina billahi rabban wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nabiyya. Mun yadda. Kuma kaga wannan ma an ka faɗi da asuba kafin mu zo wajenta, in ka faɗe ta da asuba, annabi ya ce ni zan riƙe ka lamuni ne ranar kiyama sai na shigar da kai aljanna. Yasa ba mu son na kowa sai na manzan Allah. Kowa ya janye jikin shi, mu mun yarda da manzan Allah. Mu ne ka san shi cikin al'ummomi, shi ne ka san mu cikin manzanni. Ya ce laukana Musa hayyan ma wasi'atahu illa tibai, in Musa ma na da rai to ba zai sami yardan Allah ba sai ya bi ni, in ji manzan Allah. Shi yasa mu karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la.
La ilaha illallah wahdahu la sharika
Lahul mulku wa lahul hamd.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Yuhyi wa yumit.
Yuhyi wa yumiit.
Wa huwa hayyun la yamut.
Wa huwa hayyun la yamut.
Biyadihi alkhair.
Biyadihi alkhair.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu.
Lahul mulku wa lahul hamd.
Lahul.